إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin darajojin zuhudu, inda aka fassara mana zuhudu shine barin duniya, mana ɗaukanta ba komai ba. To, amma yanzu mu tashi alamomi da in gansu suna nuna alama ne na gudun duniya. Na.
Shafi
Shi ne na jinka.
Shafi 131.
131.
Sakin layi na biyu, والشبهات برزخ بين.
Shubuhatu baraka shi nan ne tambaya. Shubuhohi suna tsakani ne da halal da haram. Abin da yake a tsakiya, shi ba halal ba, shi ba haram ba. Wannan shi ake ce masa shubuha. Anda duk abu ya bullo aka ce yi wannan abu an gano haram ne, ya fita daga shubuha. Halal ne, ya fita daga shubuha. Amma shubuha abin da ke tsakiya shine barzakh. Kamar yi ba da misali, kamar yadda aka samu tsakanin duniya da lahira shine zaman kabari. Tsakanin aljanna da wuta shine araf.
Shafi 134.
Huɗu, na'am. Ina jinka.
ومن حديث عبد الله بن محسن.
Abdullahi
بن محسن.
Eh.
حديث.
Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, wanda ya wayi gari amintacce a iyalansa. Wance iyalai, yan uwansa, mene, yana dai cikin aminci cikin danginsa. Mu'afan fi jasadihi, yana da lafiyan jikinsa, ina da abincin wani rannan. Abu uku, qutu yaumihi. To ai wannan fa ka annama hisan lahu duniya, kamar an mallaka masa duniya ne gaba ɗayanta. Bi hazafiriha, don gurungun ɗinta. To meke wannan shine duniya. Dangin kana zaune da su lafiya, jikinka lafiya, mai sauran kana da abincin ka na wuni. To me kake nema sama da haka? Yau ya ishe ka, gobe kila baka cikin yan gobe. Baka cikin yan gobe. Jiya ka gama, ta gama wucewa. Ba a lissafin ta. In ka samu ka samu, in ka rasa ka rasa. Sai dai akwai yan dama yau ko za ka iya gama na yau ka kofe. To yau ko kana da abincin ka, to me ya rage ma? Kawai sai bautan Allah.
Akan 132.
Biyu. Na'am, aka yi mai.
Na inda ake fassara kalin abun nan, darajatu zuhud fi zuhud ɗin nan.
Eh.
To da aka ce amma istiwa'u halati indahu.
Eh.
To nan ne magana.
Inda ka ɗigo?
A na.
O indahu, na'am. Lamari ya zama daidai.
Mutum ya tsinci kansa da mai yabo da mai zagi suna ɗaya. Ya samu ya rasa duk ɗaya ne a wurin shi. In ya samu baya murna, in ya rasa baya baƙin ciki.
Fas
Kaga hali ya zama daidai a gare shi.
na'am.
Fa huwa an yara tarka ma zahida fihi wa akhadahu mutasawiyaini. Abun da ya nesace shi da abun da ya ɗauka duk daidai suke.
Me ya ɗauka?
Eh?
Ban gane ba.
Misalin aka ga mutum ya bar wani abu ne na duniya. Go ya ɗauki rayuwa ta garau-garau. Sai ya ɗauka da wancan kayan duniya da wannan wanda ya ɗauka suna daidai. Da ka kwana a ɗaki da ka kwana a kwarin kunya, mai bambancin su? In dai mai gudun duniya ne, duk ɗaya ne. Da wanda ya ci alahaddi mata na shinkafa da waye da waye, da wanda ya ci gayan tuwon shi, ya ɗauka daidai ne. Abin da ya samu wannan shine yake daidai a gare shi. Komai daidai, abin da ya guje shi saboda sabon Allah, abin da ya ɗauke shi saboda ɗa'a ga Allah, duk daidai suke. Galiban na ɗa'a da Allah za ka same shi garau-garau. Ya ɗan fita?
Eh.
To.
Na gaba, idh laysa lahu indahu, idh laysa lahu indahu qadar.
Eh? Laisa.
Na gaban.
Bari ayin na ya bace min ba abu nan ba. Mutasawiyan indahu. Idh laysa lahu qadarun indahu. Shi abun da don bai da wani daraja a wurinsa. Shi wancan wanda ya bari din bai da wani kima a wurinsa, da wancan da wannan duk ɗaya suke a wurinsa.
Na'am.
Wa hadha min daqaiqi fiqh zuhud. Ya zama ka guji abu, kada ka bar abu ka kuma kana ta kallon shi, kana ta kallon shi, kana ta kallon shi. In ka duba ka zauna yanzu nan ka dinga ganin aikinka. Na gaji ka ga fa da a matsayina yanzu ni kaza ne, ni kaza ne ke, ni kaza ne. Kaga saboda tsoron Allah na tsaya haka. Yanzu da kake gani dina kaga wane da wane duk yarana ne, kalli yadda suke yanzu. Amma ni kuwa fa shi ko yana kallon wancan ɗin da ya bari da wannan ɗin wanda yake da shi duk ɗaya gare shi. An gane?
Na'am ya.
Ne saboda haka nan mutum don za ka ga mutum ya yi gudun duniya ya baro abu yana ta ƙorafi a kansa. Ka ga fa saboda ƙasƙantar da kai fa nake zaune a cikin ku. Ka ga fa ni fa babban mutum ne fa a cikin ku. Ku bar gani na haka na karyo ne don ku koyi da ni. Ka rusa aikin ka. Ko da za su nemi su ɗora ka su nemi zai kai, amma fa kana da tsoron Allah ya saka za su je na gaishe. Kuma kai ka san kalman da zaka gaya wa mutane daban-daban ne, iri-iri ne, ya danganta wanda ya maka magana. Waye shi? Yaro ne, babba ne, bi aku yaya yake, ta ina zaka bullo masa? Anta adara ma fi baitika.
Assalamu alaikum.
Ya salam.
Wato wannan bayanin malam shi ke nuna mana haƙiƙanin zuhudin kenan.
Shine gaskiya.
Saboda in baka haɗa wanda ya kwana ɗaki mai AC da fanka da waye ba da wanda ya kwana a kwarin kunya, in baka ɗauka da kwana a kwarin kunya saboda tsoron Allah, in baka mai da su matsayi ɗaya ba, sai ga ai ga wata dama ka samu amma ka bari kana ganin kamar ka yi wani abin kirki ne ma kenan.
Eh, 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 eh. Kaga har ƙorafi mutum yake wa Allah.
Yake ma Allah ƙwarai ma
Ya ce kaga Allah, kaga abin da na yi maka ko. To yanzu ya dace ka bani aljanna.
Gaskiya. Wato wannan shine da ya ka haɗa su duka ka ɗauke su abu ɗaya.
Shi ne mutum ya haɗa duk ɗaya ne, wanda ka baro ɗin nan da wanda ka dawo cikinsa ina duk daidai suke.
Eh da.
Eh.
Ya.
Na'am.
Shafi 133.
103, na'am.
Layi na uku daga sama.
Na uku daga sama.
Inda aka ce wa ƙala sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, inna duniya hulwatun khadiratun.
Mm.
Mana annabi ya sani duniyan nan da aka ce a bata ba wai bata da daɗi ne ba. Ita wannan duniya da daɗa ce kuma kyakkyawa ce. In ka ɗauki mai ai kaga za ka ce zaƙi take da shi ba, kuma koriya ce shata. To ai kore kayan kwalliya ne. Yanzu ko shinkafa kai ta yi kyau ko masara ta yi kyau, yanzu nan ka kuma kana ɗaukan kanka da handset. Kaga gona ta, kaga gona ta, ko kai kaɗai ne ƙarshen ta zaka kana dariya, kana ɗauka ka gani nan, ka gani nan, kaga gonan ku, kaga gonan ku, ka ajiye ana nuna mutane. Khadir kenan. Galiban in aka ce maka abu khadir kyakkyawa ne, shatab ai ɗanye ne shatab kyakkyawa. Don haka duniya daddaɗa ce kuma duniya kyakkyawa ce.
Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, kuma Allah zai ba ku ita. Sai dai wannan duniya ba abun arziki ne ba. Wannan kyan nata kyan dan maciji ne. Idan baka sarrafa shi ba kai amfani da shi a inda ya dace, sai ya zama tsiya ga mutum. Fa yanzuru, zai gani kaifa ta'maluna. Hannan nake ce muku ni wani lokaci ba nasara ba. Wannan nasara in Allah ya ba mu nasara kila jarraba shi. Ka turo nan, ka turo nan, sai suka haɗe suka zama ɗaya. To in suka haɗe nan baka mai da hankali ba, kai kuma rushewa ka kenan. Ko dai wani nau'in nuna bijinta ya same ka, ko nau'in zargin wasu ga wasu shashashu, kaga an ce su yi sun ƙi, ka gani da yake ni gwani ne na yi, subhanallah, ka rusa aikinka. Ko kuma a'a ya zama ka same ta ɗin lokaci guda mutum ya zame ya canza. Duk abu da mai isa za ka ga har ana wa malamai toka da warwara. Da yayin da yake kaza ga irin wa'azinsa, ga irin wa'azinsa, ga irin wa'azinsa, to yanzu ina cikin daula, to ga kuma maganganun da kuma yana yi. To sai dai kada a yi musu irin wannan. Mutum in ka gani ya zama wa'azi a gare ka kawai. Tunda wa ma huwa indal gafilina bi ba'id. Kai ma tana iya samun ka. A yanzu akwai abubuwa kafin ka samu matsayi kana ganin haba ai kaza ya kamata. Ka ga su yan duniya, ka ga su masu kaza, ka ga su masu kaza, ka ga duk Allah abin da wani ya koma, ka ga duk Allah kwatsam sai Allah ya buɗo maka. A sai ka ga mutum ya narke. In ba sa'a ba ya fi su lalacewa. Sau nawa muke wa 'yan bidiya dariya, makwaɗaita, makwalamta, suna zubar da mutuncinsu wajen attajirai, suna zubar da mutuncinsu wajen gwamnati, suna menene, sai gashi mun koma gindin attajiran. Namu ma ya fi nasu muni. Mun koma gwamnati, namu ma ya fi nasu muni tsakani da Allah. Kaga mutum a gidan attajiri ana kyara shi, ana menene ɗinsa, ina makale, ina zaune. To kaga wannan sai mu yi hattara. Kai yasa duk mutumin da ya faɗi laifin wani yana dariya, to ka tabbatar da ƙarshen ta ya fi shi muni. Yasa ba a faɗi laifin mutum, laifuka ana dariya. In ka aka faɗi laifuka za ka duk nan ba mu da su. Ga masu zuciyan sai mu yi dariya. To kuwa ana nan sai mun fi su lalacewa. In za a faɗi laifi, in ka ga mutum ya aikata na ƙasa, to za ka kalle shi sai ka gode wa Allah. Allah mai iko ga abin da ya mai da wani. Ka ga inda yake tozarta. Allah na gode ma da baka yi ni irin shi ba, amma kada wani ya ji a zuciyarka za ka faɗi. Sai ka sake kallonsa kallo na biyu, kallon ƙaddara. Allah ya jefa ƙaddara ta jefa shi wannan hali. Ka sake duba shi yanzu da yadda za a ka da shi, kai masa taimako ko babu yadda za ka da shi. In ba yadda za ka da shi, kai kici kici abin da za ka iya yi, in ka kasa fitar da shi sai kai masa du'a'i ka wuce abinka, to sai ka samu tsira daga wannan. Amma ka kalle shi a matsayin soko ne, a matsayin bai da tsoron Allah. I rashin tsoron Allah kai shi, amma kila kai sai ka fi shi. Ta musifa ta same shi, ta samu ɗan uwanka, ba za ka so ina ciki ba. To da haka Allah zai ba ku wannan duniya, kuna ta kwarmato mu ba mu da kaza, da muke da kaza, da inda muna da hanya an maka ce ai kaza ga abin da za mu yi, sai ka je wurin ka rasa yadda za ka yi. Ƙarshen ta ka kama shirme a matsayin mai kyau ne a wurinka. To shi ne, in ka ga kana cin nasara, ka ƙara tsoron Allah kamar yadda zuhudu zai nuna mana. Da nasara da faɗuwa duk daidai suke. Nasara jarrabawa ce, faɗuwa jarrabawa ce. Sai dai Allah ba mu ikon ci. To mu gangara yau min alamatin zuhudi, daga alamomi masu nuna gudun duniya. Al'alamatul ula, Allah ya faraha bi mawjudin wala ya hazana ala mafqudin. Shikenan kamar talhisi ne ma an yi karatun ne.
Mutum kada yi murna da abin da ya samu. Ka ƙulla ya ƙullu, ka tara ya taru, ka ɗaure ya ɗauru. Kada ka nuna murna, kada ka nuna kai kayi wani abun bijinta. Lokacin ka shiga wata jarrabawa dab da ka halaka. Wala ya hazanu bi ala mafqudin, ba zai bakin ciki abin da ya rasa ba. An haɗa, an haɗa ya rushe, ya ɗaiɗaice. Sako a jikinka, sai ka tashi ka je ka ƙara tara wani. Tunda wanda ka tara wani yana kallo, abun nan ya rushe ya watsa, ce to ko ba a karɓa ne ba, Allah ya sa an karɓa. Amma ba karɓa ba, bari in ƙara wani, kila a karɓi wannan. Ka sake dagewa, ka sake duba ya aka yi ka rushe. Ba za ka ce kawai kai ta tarawa yana rushe ba, a'a. Kila rushe wannan da rushe kai ne da laifi. Ba ka riƙa da kyau ba, ka yi kuskuren tsari, ka yi menene, ka nemi Allah gafara, kila laifi ka yi wa Allah, abun nan ya watse. Ka gare tutur kana tare da Allah abunka. Akwai aiki a gaba.
Balancing the
Balansin ɗin wannan mutum ya zama balance da mai daɗi da marar daɗi, gaskiya kam shabihun bi wahala wahala. Amma kuma shine daidai, kuma duniyar kanta da za ka kalle ta haka take. Kana zaƙiya za ka Allah dawo da kai ƙasa. Kana zama a ƙasa ga Allah kunno ma wata wuta dole ka tashi. Duk abin da ya zaƙe ina hankoro sai ga Allah bugo shi ƙasa. Wanda kuma ya zauna ya mutu ya mutu sai ga Allah kunno wata wuta ta ƙarƙashinsa. Ta ɗaga shi ya yi sama. To haka duniya take.
Nan akwai bambanci ne a karan mutum karan kansa da kuma abin da ya shafi addini ko duka dai abu.
A duk ɗaya ne. Misalin ai mutum kaga ai addini sa karan kansa addini yake. Akwai dai abu da ya shafe ka kai kaɗai, akwai abu da ya shafe ku a jam'i.
Shi kamar irin na
Sannan ɓangaren addini da ɓangaren rayuwarka, tunda da rayuwarka da addinin ka ɗauke shi bai ɗaya. Tunda dai rayuwar nan naka ka sarƙa ta da addini. To ko rushewa ka ga a ɓangaren misalin rayuwarka ta same ka, akwai matsala. In ka ga a rayuwarka ɗin tana haɓaka tana haɓaka, shi ma akwai matsala.
nan wajen farin cikin ne malam nake son in bambanci abu.
Eh.
Misali, alheri ya samu ko abu ko kishiyarsa in ɗauke shi ɗaya ne, duka ɗaya ne.
A jikokin.
A'a, misali a ce abun farin ciki ya same ni da kuma abun da yake na ɓacin rai ya same ni, sai in ɗauke su duka ɗaya ne kai jarabawa.
Eh. Duka ɗaya ne. Yanzu kama a ce maka kana gidan haya sai gashi ka gina gida. Ka ɗauke shi da gidan haya da gidanka duk ɗaya ne. Domin fitinan gidanka in baka mai da hankali sai ya fi fitinan gidan haya. Lokacin da kuke gidan haya kuna ganin in ka koma gidanka za ka yi addini, lokacin za ka gyara tarbiyya, lokacin ƙarshen ta ka gina wasu wurin sharri. Su kuma sun samu wurin miƙe ƙafa, ashe can ma wahala ta same su. A yanzu ka keɓe su sai abin tsiya. Kuma gashi nan za ka bar musu su je ƙarshen ta kai ka ci duka, su kuma suna nan suna cin gajiya a banza. To ko kana cikin gidan jarraba ta zo maka kwatsam sai ka tsinci kanka a gidan haya. Ka ɗauke shi bai ɗaya.
Wannan na ɓangare na ne.
Ɓangaren ka kenan.
Amma kamar abin da ya shafi addini, misali ace mun kai matsayin har mun gina masallaci, wannan ba zai iya nuna farin ciki na ba.
To wajen addini shi eh. A eh. Akwai farin ciki amma kuma ƙarshen sa jarraba ne. Ka manta abin da ke samun mu, muna nan muna ta faɗa masallaci mu je na kore mu, mu zo na yi mana gori, mu zo na mu ce mata to shikenan ga sharaɗi kafa ku ce kaza, to yanzu ku zauna a can haka. A'a, to me isa mun ba ku masallaci kun mana kashi a bayi? Me yasa mun ba ku kaza? Kwatsam sai gashi mun samu masallaci, kowa sai ya watse, sai ku bashi ya zama masifa. Kaga kun kasa yin abun ku za ku gani jarrabawa ce bari a bako, kila kuma ku koma irin wa'ancan. Kila kuma ku koma akwai murna murna amma ba murna ba ne ba ainihin abin nan ƙarshen ta kila wani lokaci sai ka ga yayin da duk kuka samu masallaci kuka samu makarantar kakko sai ƙarshen ta musiba kuma ta dawo tsakaninku. Eh, Saboda haka nan kawai addini ka dage ainihin abin nan. Dole kana buƙatar ci gaban da zaka ci gaba. To amma ci gaban ka dinga tsoron shi. Mun fafata da wasu kuma Allah ya ba mu nasara. To ƙarshen ta ba sa ba nasaran kana ina za a yi juyin mulki a makaranta ku kori wanda ba kwa so a makarantar. Daga nan abun kuma ya zama tsaya tsakanin ku. Kwanda kaman a ce masa dawo. Dawo to yanzu kai ne dama baka da kirki ce na gane baran dawo ba. Kaga ina murna? Ba murna. Za ku iya gina, kun gina masallaci lafiyayye, to ƙarshen ta sai ku waye gari kuna cikin waɗanda sai suna barin bulok. Kaga kenan ba yi nasara ba. Ko? Ƙarshen ta kuma yadda kuka zage wa'ancan yanzu an dawo na zage ku. Kaga wanda kake so, wanda ka sani, wannan ya tafa abunsa, wannan ya banza da abunsa, komai ya yi watsa watsa. Kaga jarraba ce kun zage wa'ancan ne. Muna wai wata rana muna wata makaranta kullum mu dinga zagi shugabanni. Ai matsiyata sun kasa komai shirmen makaranta mu yadda muka ga dama za mu shiga aji, yadda muka ga dama za mu, tunda mun san muna aiki. Muna nan muna zaune kawai he na ga sunan mu a kafe yanzu an ba mu mu ne mu da rabu. Cikin an yi juyin juyi halin da yanzu mu ne abin da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kaga ba dama mu zagi wani. In an ce shirme ake to ku zo ku gyara gashi na abun. Ina murna nan? Kaga mutum ya koma ce kai kaga da ba ruwanka, iyakace ka shigo ka yi aiki abunka, ka sauke abun da ya wajaba gare ka, ka tafi abunka, haka ƙara ma abun da ke ciki. To yanzu da hakkin wani da hakkin wani na hannunka. To saboda haka nan akwai murna amma ciki ciki baka ga ai wannan ma ya zo ne a waƙar Hassanu, ina wasa Ansarawa idan suka yaƙi suka fasa gari ba sa murna. Ran da aka ce ana menene yake da suna Kubrus, mutane ne sun ci gaba aka wargaza garin, aka kwaso arzikin garin, aka jibge a Madina, ana tarabo. Wani sahabi ya koma gefe haka kai da kuka, ya dinga rusa kuka, ya dinga rusa kuka. Wani ya ce kai ranar da ya kamata ya murna musulunci ya yi sama, me ba ka kuka? Ce ga da hankali. Zunubi suka yi aka ɗora ku a kansu, kuma in kun yi haka haka za ku koma. Ina murna? Na san tunaninka ya kamata mun samu masallaci mai murna, ko ya kamata mun samu makaranta ba mu da ita mai murna, ko ba murna ba ne, ba makaranta ba riƙonta. Wancan ɗincin ice Allah suka saɓa wa, ku duba ƙarfinsu, ku duba mulkinsu, ku duba kuɗinsu, ku duba fasaharsu. Yau gashi ku ba komai ba, Allah ya ɗora ku a kansu. Kun kwaso arzikin, kun kwaso baye, kun je wurin kunan kafa musulunci. Ce ran da duk kuka ba addini haka za ku koma. To ina da wuya ku ka tara abinci, ka tara abinci baka ci ba. Farko tunanin zama ka haram ne? Halal ne shi. Amma fa aƙibarsa. Ka duba shugaban Faransa lokacin da ana ta rusa ƙasan, ana fasa ƙasan, an shiga ƙasan, gashi akan gano ƙasan. Aka ce tashi ba gafa mutane na ba zai ce ƙyale su yanzu ba mai iya aron gama da su. In sun zo bakin gari mu wuce, mu kwashi abin da za mu iya kwasa, mu bar musu sauran su kwashe. Akwai wata hikima guda ɗaya da na hango cikinsu, suna ɗiban dukiya. To idan suka ɗiba za su fara ce, in sun ci sun yi ƙiba ma kore su.
Arne ba.
To ina murna? Kaga kenan ashe lokacin da aka samu dukiya na yi fatali da ita. Kana samu kai fatal haka ba haka manzo Allah ya mata ba. Ya samu duki kai dutse ya wuce dutse ya ce ya Rasulullahi zan zama zinari. Ka ɗiba kai aikin musulunci ce ba na so. Kuma dutse na zama zinari, ka don duwatsu ne yanzu ke ta zama zinari. Ba sa su ba ma ba to ballantana wurin manzon Allah. Sai so su zama zinari ya ɗiba. In shi so ce ba a so.
Yace ba ni da buƙata a ce duniya gaba ɗaya ta wuce illa in yi haka, in yi haka, in yi haka, in yi haka. Me ma'anar shi?
Ya bayar.
Shi kawai kuma kwana haka. Ina murna? Saboda haka na yi ta in ka ga ana karatu, ana karatu ta kankama kowa na tsoron Allah, an ka zauna ka yi fashe da kuka. Wata rana ka a bari. Wata rana ka a bari. Kada masu karatun nan masu wannan su masu roɗo kamar yadda wa'yancan suka roɗo sai a koma gidan jiya.
Kar makalla. Lokacin da na je Hubbare, can Hubbaren Shehu, eh, Hubbaren, eh, eh, sai na tarar da makarantar Shehu Usman Ɗan Fodiyo.
Na gane dai hubbari, kana ce hubbari ka duk mun san hubbari.
Maimakon a ce karatu ake, sai aka gina ta aka zagaye ta da gilas. Sai dai ka leƙa kawai ka wuce. Zancen wai ayi karatu a wurin bai taso ba.
To, to,
Ni ce yanzu wannan wurin a da yaya haka yake?
to, to yanzu ga kaga in ka duba ma kusa kusa ga makarantar manzon Allah, akwai mutum mai zama a kusa da rauda inda manzon Allah ke zama, yana zaune kamar inda ainihin abin nan ga inda manzon Allah ke zama, ga mimbarinsa da ke zama. Maliku na zama a wurin, in ya ce ko in magana ta bullo shi ce to kowanne mutum ana karɓar maganansa, ana jefar da magana sai dai mai wannan kabarin. Kaga wurin kamata an buɗe karatu ake ana neman gwani na gwanaye a irin sanin mu a sashi a wurin. Duk inda ka bullo matsala sai mai matsala kaza shine zai iya zuwa ya zauna a wurin ne. In ya mutu a sake naɗa wani wanda gwamnatin Sokoto ba ta isa ta saba masa ba. Kowace irin gwamnati za a yi sai abin da ya ce. To amma kaga babu abin nan. To yanzu wannan mai kamata an yi murna? To ƙarshen ta kai ma maka kenan. Ba wannan 'yan bukokin da kuke ganin mun yi ba, in ba sa'a ba na ga yadda wa'incan suka koma duk haka za a koma. Duk haka za a koma. An kashe kuɗi a banza, an tara mutane, amma a tara. La Allah la ya disu ba da zalika amda. In har za a ci gaba da karatu to ba za a koma ba. In ko za a tsaya da karatu to za a koma. Duk wannan 'yan bukoki da gani ƙarshen ta duk tsiya za su shirme za su zama. Wannan yanzu ka gani ana zuwa ana dawa ka ga yara sun cika wani da farin kaya masu hijabi da niƙabi suna shiga suna fita. Masha Allah. To ba fara ba Allah sa a ɗore. ‘Ya'ya da jikoki da wane ne kada su ruɗu. Ba mushkila ne ba za a samu shiga za a waye gari a dinga cewa ai duk ɗan wuri kaza baya karya, duk ɗan wuri kaza mai gaskiya ne, duk ko menene kaza mai gaskiya ne, feluwan makaranta kaza wannan ka same shi ka samu mai kaza kaza mai amana, ku ɗauke shi kawai babu wata matsala. Har an ja ka sai an daina komai an zama shirme kuma. Isa dole sai da tunatarwa. Ya fito ai. To mu sake shi. Allah ya faraha bi mawjudin wala ya hazana ala mafaqudin. Aiki kawai. In an yi asara ɗora. Mu ɗauka mu yi noma ba mu samu komai ba a noma. Ko mun kai take mun kai menene sai mu zo mu zauna. Farko dai me kuskuren da muka yi a noman nan? Ba mu shuka da wuri ba ne ba. Menene ya faru, menene ya faru, menene ya faru? Mu gama gona, mu gano kurakuran da ke ciki. Mu sako mu duba laifinmu ko kuma abin tsiya muka yi wa Allah, Allah ya fushi da mu a wannan karan. Menene wayan mu to ya hana mana abu. Nan ma mu sake gyara aikinmu ɓangaren lahira, mu gyara aikinmu a ɓangaren duniya, mu sake komawa. A sake kawo taro sisi, a sake kai taki, a sake kaza, a sake kaza. In ba a yi noma da wuri ba yau wannan karan a yi da wuri. In ba a yi menene ba, in ba a yi huɗa ba, in ba a yi menene ba, mu dudduba mu sake haɗawa. Sannan a sake aunawa. In mun faɗi za mu sake koma ne. Noma ana cewa lokacin da Turawa suka ɗebi irin kaza zuwa ƙasarsu sai da suka shekara 300 suna noma suna faɗuwa. In su noma su faɗi. Yau gashi nan wurin su ake samu yanzu ce ake ce dan Allah a bari su kawo mana abin da za mu ci ko. Cikin abin da za a kawo mana za mu ci ina jin har da shinkafa.
Ita ce ma kan gaba.
To, ita ce kan gaba. To duk Allah wannan ya ka dubi irin karali da muke da su, ka dubi irin dausayi da muke da su, Ga irin yin shinkafa a kan tudu, amma wai muna jira mu ɗin nan ba mu iya noma abin da za mu ci, sai mun je sai an kawo mana daga waje. Ai shi ne Hassanu ke cewa, to yanzu saboda Allah idan ba mu iya ƙera baruja ba, to abinci fa? Baruja jirgin yaƙi ne wanda akwai shi a ruwa, akwai shi a sama. Wancan na sama ina ɗiban kaman sama da girman kinkino ɗin nan ne ke hawa sama. Jirgi irin mai harba bama-bamai zai je ya harba bama-bamai, tunda yana zafi da wuri zai sauka wurin ya sha mai, ya sake ɗagawa ya je wani wurin. Akwai shi a cikin ruwa. Ya ce to wannan yanzu ƙasashen musulmai ba mu da shi. In ba mu ƙera shi ba, to don Allah abinci ma ba mu iya yin sa. Kuna ji? Sai dai mu zauna sai gaddama, sai surutu. Babban sana'ar mu hassada. Ban yi ba, to kai ma baka isa kai ba. Na tare da kai kashe gwiwa ce ina ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba mai ƙarfafa maka gwiwa. Mu je kawai a ƙara. La yahzanu ala ma fuqudi. Kama qala ta'ala li alla ta'asaw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ai kaga ya fito.
Ƙarara fili.
A fili. Likai la tasau, don kada ku, Allah ya ɗora wannan ne don kada ku yi baƙin ciki alama fatakum kan abin da kuka rasa. Kaddara ne, ba abin da ya same ku face dama Allah ya rubuto shi. Rubutacce ne, saboda kada ku yi baƙin ciki abin da kuka rasa. In ka auna, ka auna, ka rasa, shikenan haka Allah ya kaddara koma. Ko ɗai bai ishe mu ba. Ana feɗe shi ko kuma Nabulusi ne ina ce masa kana zalika inda Allah maqdura. Ana samu sauka yana ci haka Allah ya kaddara. Ba da Allah ya kaddara ba, ba ka isa kai min haka ba. Bai yi baƙin ciki ba. Kuma ana masa ne akan ya ce annabi ya ce Allah. Wancan ko sun ce mushrikai ne. Tunda shi'a ne suna cewa Aliyu Allah ne. Familin gidansa alloli ne. Imamansu alloli ne. Su suka yi wa Ahlus sunna mai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, suka sa aka feɗe shi. Akan ya ce abin da suke yi kuskure ne. Wala tafrahu, kada ku yi murna bima ataku. Kuma nasara da kuka yi kakku yi murna. Kowace irin nasara ne, balle masallaci. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah bai son duk wani mai fariya, mai jiji da kai. Wannan ita ce alama ta farko. Kawai abin da za a gane ta shine duk mai gudun duniya bai da samu da rashi, samu bai ruɗa shi, rashi bai karya masa gwiwa.
Karamakallah.
Na.
To misalin mutum a bashi aiki, aikin da aka sa shi ya samu Allah ya taimake shi kuma ya yi aikin, to ya zai yi?
Eh, insha Allah ne, sannan kuma yana gudun gaba, kuma kada wannan ya sa shirya. Murna ne ban murna ne ba, wannan ne ka sha to gobe fa. Wannan dai ai ma inda zaka kalla Allah yi shi. Baka gani ba duk abun da mutanen kirki suka aikata, in an sa su an ce ku je ku yi kaza, in ya dawo rahoton zai bayar ce abun da ka tura mu Allah ya yi shi.
Ina murna, ina menene, kai ba kai kai ba. Don da ganin yadda ka taso wa abun Allah ka sa a gaba, ka sa a gaba kwatsan ka haɗa ka haɗa ya zauna daram. Sai ka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Amma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Sai ka je ka kai rahoto, ka ce abun nan da aka sani Allah ya yi shi. Lokacin kuma kana ɗarɗar. Jarrabawa ce ko menene, kaga kai kanka da ka yi shi ya zauna kana son ya ɗore. Ba ka san abun nan ya watse. To haka yake.
Karmakallah. Kenan za ka yi murna, ka yi murna kaɗan, in za ka yi baƙin ciki, ka baƙin ciki kaɗan.
Eh, shine mai haka. Baƙin cikin ko da ya zo, baƙin cikin da za ka yi kawai gashi ka yi asara kaza, ka yi asara kaza. Amma kila ga abun da ake nufi, kila ga abun da ake nufi. Shi kenan ka danna.
Na'am.
Assalamu alaikum. To malam, kenan idan mutum aka sa shi wani abu ko kuma Allah ya taimake shi wani abun kirki, sai mutane su ganin cewa kai wane yayi ƙoƙari. Kenan sai ya ce a'a, ba ƙoƙarin shi ba ne ba, Allah ne ya taimake shi yayi ya kuɓuta daga wannan.
Allah ya yi. Haka yake kuma ya ɗauka da gaske Allah ne wannan abu.
Mm.
Duk inda ka ai ka ga gwani kullum gwani bai nuna kansa gwani ne, sai dai jahili.
Mm, gaskiya ne, gaskiya.
Wai ina tambayan wani daga cikin masu abun nan ɗin iya mota, ya labarin mota, ya ce kai malam, mota wanda ya je ya dawo lafiya shi ya iya.
Mm.
Yau ne ya iya, gobe ko ba sani ba. Gobe ma in ya fita sai ya ga ya dawo. In ya dawo to shi ne ya iya. To kaga a duniya ma. Al'alamatu thaniya, alama ta biyu ta gudun duniya. Ka kenan ashe kamar yadda wanda ce yadda muka ɗauki gudun duniya ba haka yake ba. Ko? Tunda wannan alama ce ta gudun duniya. Me muka ɗauki gudun duniya? Mutum ya zama ba ruwan shi da ci, ba ruwan shi da sha, ba ruwan shi da riga, ba ruwan shi da kaza, ba shi muka ɗauka gudun duniya. To ai kaga wannan na gaɓaɓuwa ne. Wannan ko na zuci ne. Kuma samun irin wa'annan suna abokan aiki. Babu ran da zai za ku fasa aiki. Al'alamatu thaniya an yastawiya indahu zammuhu wa madihuhu. An yastawiya zammuhu, mai zarginsa da mai yabonsa su zama daidai a wurinsa. Sai dai nan in za a yi na naku ya ku za a yi mutum ya haka. Wannan ya zo yana gaishe ka, kai ababa ka yi ƙoƙari, kai ka yi kaza, ka ɗauke shi ce ka Allah gashi ne. Yanzu gashi ne, ka gama yadda aka yi wannan abu, kai wannan Allah ya kiyaye, Allah ya shirye ka. Ka kalle shi ka yi haka, da wuya ba ka mai da masa ba. To amma ka wannan sai dai ka danne zuciyarka. Ka danne ran al'amaratu bisu'i, ka mayar da ita da mai zargin ka da mai yabon ka daidai suke. Fal awwalu waye kenan? Zamuhu alamatu zuhdi fil mali. Wa Thani alamatu zuhdi fil jahi was sultani. Hey, tunda kaga
Alamatul ula kenan.
eh ban ji ba?
Wancan awwal ɗin alamatul ula kenan.
A tunda dai ana aka ɗauke shi, tunda ba bai da alaka da wancan. Kaga ba an ce za mu da madihu ba? Kaga za mu mai zargin ka, ai galiba da dukiya ne kake samun zargi a harkar dukiya. To kazalika a wajen mulki ne mutum ke samun yabo. Eh? Kaga kana mulki kana da iko da wani ko ɗaliban ka ai kaga za su suna yabon ka. Kana da iko da su. Iyayen yara za su dinga yabon ka. Menene ba yadda za su yi ne. Saboda haka nan kaga an yabe ka ba yadda za a yi ne. To saboda haka nan dai mutum ya ɗauki yabo da zargi duk ɗaya ne.
Karamakallah. Shi wannan na biyu, kasancewan ita zuciya an gina ta akan kasancewar zuciya ta gina akan son wanda ya kyautata mata.
Eh? Yadda iya beta.
To wannan shi na farkon nan wanda ya zargi mutum sai ya ji wani abu.
Sai wai zarginsa ba?
Eh.
Eh, galiban ne za ka iske mai zargin ka dama amfani za ka kalla ka fi amfana da mai zargin ka daga ainihin mai yabonka. Don mai yabonka za ka miƙe kafa ko ya kai ba komai. Shi ko daga inda ka ƙyalla ido ka ga ɗan adawanka, haba, Ka dinga kamfa kamfa kenan. Duk da dai ya kamata ka yi don kana yin don Allah, amma dai ken yi zagin ba abun zagin a ciki. Sai ka fi amfana da gare shi. Al'alamatu thalitha an yakuna unsuhu billahi ta'ala. Wal galibu ala qalbihi halawatu ta'a. Idh la yakhlu al-qalbu an halawa. Imma mahabbatu dunya aw mahabbatu Allah illa iyaka. Balarabci ne ba aiki ne. Mutum ya zama nitsuwarsa da Allah. In an ce Allah hankalinsa zai nitsu. Alaman mai gudun duniya ana ce Allah zai samu nitsuwa. Yana nan nitsuwarsa wurin ambaton Allah, wurin aikin Allah, wurin kaza ɗin Allah. Sannan walgalibu ala qalbihi, abunda ifi yawa, walgalibu halawatu ta'ati ala qalbihi. Akwai daɗin ɗa'a akan zuciyarsa. Yana samun nutsuwa in an ambaci Allah. Kaga nan yana samun nutsuwa a ɗakin Allah, ba wai a irin wannan karatu namu kaɗai ba. Don za ka ga wani ranar Juma'a duk inda yake aka ce 10 ta yana so samu kansa cikin masallaci. Kaga wannan akwai alama ta gudun duniya gare shi. Ballantana ce maka kila attajiri ne ya rufe, ga masu ciniki, ga masu kaza saye, ga masu oda a yau Juma'a. Ba saye da sayarwa yau. Isa allo da Juma'a ne. Goma sama da 10 yana zaune a masallaci. Ya san ba za a yi sallah ƙarfe 1 ba. Ba za a yi sallah kila sai 2 da ɗoriya, amma yana zaune. Ba ya zo ne sallah ba, ya zo ne ya samu ladan Juma'a. Irin lagwada da ake badawa, irin kyauta da ake samu, irin girmamawa da ake samu na ranar Juma'a yana son shi. Sun da an ce za a faɗi falalolin ranar Juma'a, abu ne ba za a yi lokaci ba zai ɗaukan shi ba. To duk wanda kaga ya baro aiki, ya baro kasuwa, ya baro kaza, ya zo Juma'a lokaci ainihin farkon Juma'a, akwai alaman tsoro Allah tare da shi, akwai alaman gudun duniya. To ba Juma'a ɗaya ba, duk inda ake ambatan Allah yana samun nitsuwa a wurin karatun littafin Allah. To nan dole sai ku yi hatara da masu bacci da bacci. A taimakawa duk mai bacci. A ga bai yi bacci ba, tun da menene ba abun nan bai samu nutsuwa ne ba har bacci ya kwashe shi. To saboda haka nan yana samun nutsuwa wurin ambaton Allah. Kuma galiba ne son ɗa'a ne a zuciyarsa, son bin Allah ne a zuciyarsa. Yana jin daɗin musharaka a aikin Allah sama da yadda yake jin daɗin aikin kansa. Ke yasa a sake fasara wannan. Sai ce kawai kawo misali. Nan da yana samun daɗin musharaka a aikin Allah sama da yadda yake jin daɗin aikin kansa. Bai fito ba, ya fito sai da an kasa kawo, ya zama jamidi. Ya san dare. Ya fito amma sandare yake. Yana jin daɗin ainihin bautan Allah sama da yadda yake jin daɗin duk wasu harkoki nashi na duniya.
Assalamu alaikum. Kenan malam, kamar ka ce ya samu kanshi a masallaci ko wajen wa'azi ko wurin karatu ko wajen sallar dare, ya yi farin ciki da wannan da ce ga wasu kuɗaɗe ko wani kasuwanci nashi ya kan kama yanda yake ƙirgawa yana kama ribobi da yawa.
Iyakan ga wanda ke kirgawa. Zai samu murnan gama masallacinsu sama da murnan samun kujera da ya samu wurin aiki. Murnan mahaifinsu.
Ya gama masallaci, ko kuma a'a, wani wanda suke so a abokansu, ko wani a'a, wata makaranta da suke nufi za su yana murna da ita sama da gama gidan shi. Kai na san sai ko sai abin a ji a yi ta narka shi sai ya fito fili.
Kenan wanda ya sa wannan a ran shi, in yana aikin gida aka ce ga makaranta ana yi, zai iya dakatar da nashi aikin ya ga ya kawo wannan saboda murnar shi.
A'a, ka dakatar ya ci gaba da aikinsa, ba a kai ma matsayin idan ka dakatar ya ci gaba da aiki. Amma dai aikin da ya fi so, kuɗin da ya kashe a wurin makarantar nan da kuɗin da ya kashe a masallacin nan sun fi masa jin daɗi daga kuɗin da ya kashe wa gidan shi.
Mutumin da yake za a yi aikin Allah, misali yau aiki ne za a yi na addini. Sai ce to tun da aikin ne na addini ne gaba ɗaya wayarsa da agogonsa gaba ɗaya dai ya cire ya ɓoye su. Zancen ma ya san ƙarfe nawa ake duk bata taso ba.
Duk ba ta taso ba.
Eh, to wannan.
Yana ya yi haka ko da danne to har zuciyarsa ta yi daɗi a wannan aiki sama da yadda ya je gonan shi. Zai ji daɗin zuwa gonan Allah, zai ji daɗin aiki a masallacin inda anguwarsa sama da yadda ke jin daɗin kwashe kwatashi. Ka son ka kwashe kwatan gidanka za ka ji wani daɗi tunda gidan ya yi kyau, iskar gidan ma ta fi daɗi. To yana jin daɗin ganin an yi wa masallaci tas sama da yadda yake jin an yi wa gidansa fes.
Kamar ya ga ana saɓawa Allah ran shi ya ɓaci. In ya ga ana ma Allah ɗa'a hankali shi sai ya kwanta.
A'a, ya shiga ciki ne, ya shiga ciki ne.
Yana ciki.
Yawwa, ya zama an yi da shi ne.
Na'am.
Shi karan kansa yana yi. Wannan duk ya ji daɗi haka, kaga ba zai samu wani abu ba, amma a yi da shi.
Na'am.
Nashin nan wanda aka yi da shi shi ne nashi, amma don kaga an dankara masallaci zuciyarka ta yi daɗi, to ta yi daɗi, ina daɗi ba ka ciki. Wani dattijo limami daga Bauchi ya zo ya ce min, na ce masa nan kaga masallaci za mu yi, nan sai mu yi makaranta. Nan kaga Allah ya kai mu, in Allah ya hore mana asibiti za mu yi a nan. Ya ga ana haƙe-haƙe ana taune-taune je kai tsaya. Eh, haka ya ɗebo 10,000. Ya ce sa wannan a cikin aiki, to ci gaba da nuna min. Allah ka karɓi aikin nan. Da kai ba du'a'i ne ba. Ba du'a'i ba ne ba, labari nake ba ku. Daga nan ya fara ce Allah ya karɓi aikin nan. Na ce amin, Allah ka karɓi aikin nan, kaga da shi a ciki.
Gaskiya.
Amma don an damfara masallaci a unguwanku an gama, kai ka zo ka kalla kawai, ka shiga ciki ka kalla, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, amma ba kuɗin ka ciki. In kana son da yadda za ka sai wani sabulu. Wani sabulu ce don Allah ko za ku taimake ni? Ina roƙon taimako, me taimakon ka? Ga sabulu nan da Allah wanke ma bayin nan da shi. To daga nan sai ka kokaci Allah ya karɓi aikin nan. Kana da shi a ciki. Amma in ba haka ba an yi aiki an gama baka da komai a ciki, mai amfanin ka? Dan kallo ko du'a'in ka Allah bai karɓa. Allah na karɓan du'a'in wanda ya aiki ne, wanda ije kusa da Allah, to shine du'a'in sa ake karɓa. Amma kai dan kallo ai nesa kake da Allah.
Assalamu alaikum. Malam, kamar wannan ɓangaren karantarwa.
Eh.
Mutum yana karantarwan albashi kuma yana karantarwa na masallaci.
Eh.
Ya zama ya fi ba da muhimmanci misali da jin daɗin in yana koyar da wannan na masallaci sama da wancan.
Ne. Sama da wancan wanda za a bashi ɗan 2,000. Ɗan 2,000 ma ana sa rai, amma wanda mutum yake yi kyauta mutum ya fi jin daɗinsa sama da wancan, ya fi bashi muhimmanci in sama da wancan. To haka. Mu bar wurin haka, an dai gano illa ya kace dai ga yadda yake.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, wannan abin da muka karanta, yaya mutum zai sa a ciki har zai ji zuciyar shi ta ɗauki wannan abu?
A yadda mutum ya ji ɗin nan ba mun ji ba. Ai yadda muka ji ɗin nan, me yasa muka ce ba za mu bar littafin ba mu ɗora? Ba saboda wannan ayyukan ba? Yasa muka ce ba za mu bari ba. Don haka nan mun tsaya ne mu yi su domin kila ba za mu je baɗi ba. Duk nan yadda muka ɗauka ɗin nan, to mu je mu narka shi mu yi aiki da shi a duk anda muke. Shi ne kawai dama dalilin da ya sa muka nemi shawara yaya mu ƙarasa, aka ce mu ƙarasa shi. To domin mu samu wannan ne. Saboda muna iya ɗaukar shi mu yi shi rana ɗaya ba zai amfani ba.
Tunda yi ne na aiki, yi sa ka ga ba za mu wuce ba. Dama an yi ka dinga kallon kanka a ciki, ka kallo mu a ciki. Farko ka kalli kanka a ciki, daga nan ka kallo mu nan gaba ɗaya a ciki. Sauran wanda ba sa nan ka ƙyale su. Su ma da nasu da suke yi can. Mu namu ne gaban mu. Id la yakhlu alqalbu an halawa. Tunda shi ta zuciya haka Allah ya yi shi bai rabuwa da daɗi. Imma mahabbatu duniya ko dai son duniya. Ya kaga mutum ya dafa kuɗi, ya kaga in ya dafa allowances ɗinsa, ya kaga in ya dafa kaza ɗinsa, ai kaga yakan yi murna ko? Aw mahabbatillahi ko son Allah. Zuciya bata in ma ka zo kana son duniya wa in ma ya zama son Allah ya fi ƙarfi a kai. Mata ne ko maza ne masu cewa ainihin idan mutum ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. To kaga ta masallaci ga yadda take, kaga ta kasuwa ga yadda take. To hi isa kaga wannan imma mahabbatu duniya aw mahabbatullahi. In ma ba ka yi aiki dole ba za ka rabu da aiki ba, ko dai ka yi na duniya ko kuma ka yi na lahira. Ko dai zama zuciyarka tana jin daɗin ka dafa kuɗi, zuciyarka na ma daɗi ka samu muƙami, zuciyarka na ma daɗi a naɗa ka wani abin da aka naɗa ka. To ko kuma ka ga zuciyarka na yin daɗi ka zartar da ka sa aikin Allah. Wa qala Yahya ibn Mu'adh ar-Razi rahimahullahu alamatu zuhdi as-sakha'u bil wujudi. Alaman gudun duniya kyauta da abun da mutum ya samu. Abin da ka samu ka taimaka da shi. Da zara an ce ka taimaka da abun da ka samu zai koma kuɗi ne. Banda kuɗi akwai ilimi. Iliminka ka taimaka da shi.
Ni kamar a nawa na ga al-mawjudu ya sanya. Al-mawjudu.
Eh, shi ne bil mawjudi. Shi ne ce abin da mutum ya samu. As-sakha'u bil mawjudi. Mutum ya yi kyauta da dukiyarsa sai dai ba wai ya ba maroƙa ba. Ya yi kyautar iliminsa don ilimi ba a samunsa da daɗi. Ya yi kyautar mulkinsa. Ba ya sauka a kujerar wani ya hau ba. Wanda duk ya hau mulki ya samu abubuwan da zai taimaki addinin Allah da shi. Ba ana nufin idan mutum ya je mulki ba ya ebo kuɗi ya sato kuɗin gwamnati ya kawo mutane. A'a, a ba su haƙƙinsu ma. Ya ba su haƙƙinsu ma da suke da shi a ciki ya yi abun nan. Na sayarwa, a sayarwa da mutane, a duba a sayarwa da musulunci, shi ma musulunci na da buƙata kamar yadda kowa ke da buƙata. Kuma musulmai ya kamata suna da zuciyan ana ɗaga kaza aka ce za a sayar. To ya kamata ce cibiyar musulmi ta saye shi. Ana bashi daga baya ita ma ta saya ta fa'idanta kamar yadda kowa ke fa'idanta. To saboda kana akwai kana kan kujerar to ya kamata ka yi amfani da alaman gudun duniya to zai yi aiki da ita. Alaman gudun duniya mai dukiya zai taimaka da dukiyarsa inda ya dace a taimaka. Alaman gudun duniya mutum zai bayar da fasahar da Allah ya bashi wajen inda za ta yi amfani. Hada huwa zuhudu. Kaga kenan ashe zuhudu ba wasu baitoci ne ba. Ba irin zuhudun da ake sayarwa ne ba wurin littattafai ce da Allah akwai zuhudu. Ce a babu sai mun je Kano. Guda nawa kake so? Kamar yanzu mushkila ta kai mushkila wai an ce fiqhu. Wani littafi shine fiqhu. Inda fiqhu ya kare ana aida ba haka ba. Akwai fiqhu ce ai akwai fiqhu guda nawa. Fiqhu. Wa qala Ibnu Khafif alamatuhu zuhudu kenan wujudur raha fil khuruj min al mulki. Samun jin daɗi daga fita a ainihin daga mulki, mutum ya zare kansa daga cikin shugabanci shine jin daɗinsa. Tunda shugabanci kan kama ka dole. To har aka samu ka samu wanda ka jinginawa, to akwai alamar duniya ka so ta zai kuma wanda ka jingina wannan zai bayar da abun da kake buƙata. Amma in ya zama ba zai bayar da abun da ake buƙata ba, haram ne ka fita. Sai ka riƙa haka ku yi.
Tunda ba mai isa kake ganin bayan Allah in aka tambaye shi ce a tambayi wani ya fi sani. A tambayi wani wani ce a wannan matsala wannan ne kadai santa. In an dawo min kan yanzu don Allah ba ku samu wanda za ku tambaya ba sai ni. Sai kuka. Duniya ta lalace. Ni yanzu ni ne wuri na za a zo a tambaya. To kaga wannan dole ce ta sa masa. Amma har da me bar masa ita ta yi. Shine alamatuhu wujudur raha. Mutum ya samu kwanciyar rai fil khuruj min al mulki, daga fita daga mulki. Kasu mai neman duniya ko sauke shi aka yi wani mukami yayi ta bakin ciki kenan. Amma wannan an ce maka ya ce alhamdulillah ta fa nono fari. Ka watsa musu. Allah ya rufa ma asiri. Allah ya raba maka da ya raba ka da waccan fitina. Ya su je su yi ta tayi. Wa qala aidan az-zuhdu huwa uzufun nafsi ani dunya bila taklifin. Ainihin uzufun nafsi, kyaman rai, gudun duniya shine rai ta yi kyama, ta kyamaci duniya ba wahala. Domin akwai kyaman duniya da wahala, sai dai wanda ya kyamace ta ma da wahala yana da nasa lada, amma ba irin wanda abin zai zo masa afuwan ya riga ya zama jiki a gare shi. Wa qala al-imam Ahmad wa Sufyan rahimahumallah, alamatu zuhdi, alaman gudun duniya, kasrul amali, rage buri akan duniya. Burin kan mutum ba burin addini ba. Burin addini da aiki ana son shi ba iyaka, amma burin rayuwar mutum ka ajiye wa kanka in kai ciwo ga abin da za ka yi. In ba Allah ya kai mu gobe ba wani ya yi tambaya ba da su. Idan mutum ya waye gari cikin jama'ansa ko cikin aminci, yana da lafiyan jiki, sannan kuma banda yana da lafiyan jiki, ainihin yana da abincin da zai ci na wuni. Wannan tamkar yana mallake da duniya gaba ɗayanta. Ko? To saboda haka nan ka ga me yana shi na amalu, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Wa qala Yahya ibn Mu'adh rahimahullahu, alamatu zuhdi thalathun. Na ɗaya, amalun bila i'aqati. Aiki ba tare da samu, ba tare da shinge ba, ma'ana ta tangarɗa ba. Mutum ya ci gaba da aiki ba tare da fashi ba. Aiki ba yankewa dai kawai kenan. Mutum ci gaba da aikin da ka taso a gaba ya zuwa mutuwa.
Kalla aiki na addini.
Na addini mana, duk ayyuka na addini ne. In ka da ƙofa makaranta ba fashi tun da ita ake yi. In ka da ƙofa wani aiki da kake tsakaninka da wani inda na aikin alheri, ka da ƙofa har sai ka ga ba tsayawa. Ƙaulun bila tama'in. Mutum yi magana ba kwaɗayi. Yau za ka ga ko gaisuwa za a yi, wani yana gaisuwa da kwaɗayi. Sai ya gaida wannan, ya gaida wannan, ya je wancan ce kai masa wannan kenan na kwaɗayi wani abu wurinsa. Sai ya tsallaka wajen wannan, sai ya tsallaka wajen wannan. Kaga wannan akwai kwaɗayi a ciki. Mutum zai yi magana baka kwaɗayin zai ma wani abu. Kai masa magana ne tsakaninka da Allah, kana neman yadda Allah da ya masa magana, ba wai kwaɗayin wani abu wajensa ba. Wato kada a yi labahi kenan, kada a yi gaisuwa da roƙon iri. Ya kamata a yi gaisuwa kawai ba roƙon iri. Izzun bila ri'asa. Mutum ya zama yana da izza ba tare da shi shugaba ne ba. Wa qala Fudail ibn Iyad.
Ka gama shi na uku. Izzun bila.
Eh, bila ri'asa. Ai idan mutum ya wadatu da zuciyarsa zai mai azizu ko ba shugaba ne ba. Ba yana so ya shugabanci mutane ba, yana da izza, yana da kwarjininsa ko ba tare da sai ya mulki jama'a ba. Ai kaga ana girmama shi, kaga ya samu mutunci, ya samu karamci, kuma ba shugaba ne ba. Kila ma yadda ake masa ba wa shugaban haka. Wa qala Fudail ibn Iyad rahimahullah. Ja'ala Allahu ash-sharra kullahu fi baitin wa ja'ala miftahahu hubbud dunya. La hawla wala Quwwata illa billah. Allah ya tattara sharri, sharrorin duniya. Kamar yadda Fudailu ce kaf an tara su wuri guda ɗaya a ɗaki ɗaya ko a suto guda ɗaya. Waje ala miftahahu, ya sanya mabuɗin sharri hubbud duniya. Fa ma za na fa'alu? Ko za ka ce ba ka son duniya? Ko za mu ce ba ma son duniya gaba ɗayan mu? Muna son ta. To amma ko da za ka lura sharri ne tsawaransa son duniya. Ka san dai son duniya bai nuna kada a tara wa addini ba. Ai sahabbai ba sa son duniya amma sun tara addini. Sai duk inda kuɗi za su yi amfani, za su yi amfani da su. Da duk mai isa za ka ga wasu sun zo sun musulunta an yanki kyauta an ba su. Wanda duk aka ga kuɗi ike wa hidima sai a ci gaba da bashi kuɗin har sai ya dawo shi ma daina karɓa. Rowan mu ta sa mun kasa musuluntar da mutanen ƙasanmu. Don inda ana sakin kuɗi, ana sakin kuɗi, mutum zai zo ya musulunta saboda kuɗin. Ƙarshenta in ya ji wata ayan nan zai zub da kuɗin. In ya ji wani hadisin nan zai zub da kuɗin. Farko a nuna musu waye Allah nan. In yau an nuna mutane ga Allah ga manzon Allah, gobe wasu ne. Kaga ba su zo ba, ba su san wannan karatun da aka yi ba. To dole wannan sanar da Allah zai zama tuturu. Nan ana yi, can ana yi. Inda mun san Allah mafi cancantan sanin Allah, rabuwa da duniya bai ba mu wahala. Da mun san manzon Allah abubuwan da ya zo da shi mafi cancantan sani, malam da ba mai faɗa kan dukiya ba. To amma rashin sanin ya janyo. Don haka nan da za a zo ko an ba da kuɗin da kanka za ka ɗebo ka dawo da su. Ai larabawa suna da roƙon ƴan uwansu. Ka dubi wani dan gidansu annabi ne, danginsu ne, ya je a bani kaza. Gashi fa da dukiya, a bani kaza. Manzon Allah a bani kaza. Za a ce kai wannan dukiya da kake gani, wanda ya karɓe ta bi tsibi nafsin za ta yi masa albarka, wanda ya karɓe ta ba da bi tsibi nafsin ba, ba za ta yi masa albarka ba. Zai zama kaman gini ne ana ba shi ruwa yana shanyewa. Sai ce haka ne, je to in Allah ya yarda ban ƙara roƙon wani mahaluki a wannan gidan na duniya sai kai. Ban ƙara karɓan kyautan wani daga kanka. Kuma haka kai. Annabi na mutuwa ga dukiya ta samu, ana raba allowances, ana ba kowa da kowa, har mata a cikin gida, har jinjiri ana bashi wani abu da ake bashi, sannan da kuɗi da saura in an bashi na shi ce baya so. Shi yana da alkawari da annabi, ya ce ya daina karɓa. Zamanin Abubakar bai karɓa ba, aka tara kuɗi. Zamanin Umaru aka tara kuɗin, ga ya daɗe yana mulki, ya tara jama'a ya ce jama'a ku yi min shaida a gaban Allah akan wane ga hakkinsa na bashi ya ƙi karɓa. Cin ma suka ce ba za ka karɓa, ce ai na gaya masa tuntuni na daina karɓan kyauta ne. Na daina karɓa. Ya ce to ku yi min shaida a gaban Allah domin kada ya zo gobe kiyama ya ce Umaru na mulki ya hana min dukiyata in biya shi a can. Ice je kawunka ka je ka wani. To wannan mai kawo nan? Imani. Duk wannan 'yan roƙe-roƙen da muke da wannan 'yan sace-sacen da ake yi, malam da za a tsaya mutane su san waye Allah, waye manzon Allah, malam da an daina su. Sai dai ina masu koyarwa, masu sanar da mutane Allah su san waye Allah, masu sanar da mutane manzon Allah waye manzon Allah shine matsalan. Ba mu da masu karantarwa. Kansa mai karantarwan bai da lafiya, shi ma ina da ciwo, ya zai warkar da wani? Shi ma karan kansa yana riƙe da duniya. Don da ya buga misali da mutane sun bi shi. Waje alal khaira kullahu fi baiti, ya tara alheri gaba ɗaya a ɗaki ɗaya. Waje ala miftahahu az-zuhdu fi dunya. Mabudin alheri ya kice duniyan nan. Alherin duniya barinta.
Sai dai Allah ka gane da mu. Amma kuma akwai ƙalubale a gare mu game da komawa karatu gadan-gadan akan gudun duniya. Ɗaliban ilimi, duk inda kuke, ku sanya wa mutane littattafan gudun duniya. Ku sanar da mutane gudun duniya. Ku buga wa mutane misalin gudun duniya inda kuke, kuna son karatun ku yi amfani. Ku buga wa mutane misali wurin gudun duniya. Wallahi za ku gane, za ku ga za a ci nasara, addini zai yi murna da ku. Duk inda kuka koma. Mau'izatul imami Ahmad bin Hanbali rahimahullahu. Sa'ala rajulun imama Ahmad bin Hanbali. Wani mutum da ba a faɗa mana sunansa ba ya tambayi Imamu Ahmad an ya'izahu. Ya yi masa wa'azi. Yau idan wani ya zauna gaban ka, musamman mu irin tsofaffi tsofaffin nan. Ai tsofaffi, wannan karatun naku ne. Ya zai zauna gaban ka ce yi min wa'azi. Sai ka rasa abin da za ka gaya masa. Ko tsofaffi ba kwa samun haka? Irin wannan yaran ba sa zuwa wurin ku. Sai zai zauna wurin ka ce mai kai min wa'azi. Malam, yi min wa'azi. Malam, zan tafi garin mu, yi min wa'azi. Ce subhanallah. Subhanallah. To haka aka zo aka same shi, wani ce yi min wa'azi. Ai ko ya yi tambaya. Yace in kana Allah takaffala bir rizqi Fatima muka bir rizqi limadha? Wannan wa'azi da na tambaya ne. Akan tambaye ka ba an raina ka ba ne ba, ba kure ka ake son yi ba. A'a, ka ba da amsa. Abu ya fi wanda ka gamsu ka ba da amsa. In Allah ya ɗauki nauyin ciyar da mutum, to mutum ya mayar da hanga ya ƙwallafa ransa da dukiya saboda me? Ba ku gane ba. A'a, ba ku ji ba. Tunda Allah ke ciyarwa, Allah ya ɗauki nauyin ciyar da kai, arziki fa abin da ka ci shine naka. To ka zauna ka ƙwallafa ranka a arziki saboda me? Sannan kuma kada shaiɗan ya saka kai wata fahimta cewa to in haka ne, domin wannan zai taimaki malalata. Zai taimaki malalata ce to ni yanzu Allah ke ciyarwa, na daina zuwa ko ina. A wannan kuma ka jahilci ilimi. Ka nema, ka nema, in ka nema ba mai buƙata. Ba ga sahabbai ba sukan je su yi dako idan baƙi suka zo su dinga musu sadaka. Su ma masu nema ne. Kana ga wanda ya je yo icce ya sayar ina neman baƙi yi musu sadaka, za a ba shi sadaka ya karɓa? Ai an yi haka an wadata. To wannan shine za domin shaiɗan yana nan in an faɗi magana sai juya ta. To saboda kana tun da yake haka ne, Allah ya riga ya ɗauki nauyin ciyar da ni, ni bari in zauna a masallaci, shikenan arziki na zai zo. Kai sadaka za ka ci. Ba sabila za ka ci ba. Kana fita kai haka, kai haka, ba ka rasa abin da za ka ci. Sauran abin da ka samu fa'idar dini. To saboda haka yana ce in kana Allah takaffala bir rizqi fahtimamuka bir rizqi limadha? Yanzu misalin kama ce maka ɗalibai ne, kai ka yi karatu, kana da doctora degree, tun da dai Allah ke ciyarwa, zauna a angonku ka tara 'yan angonku, ga yara sama da 1,000 ƙarƙashinka, me naka na tafiya jami'a sai ka kwana can? Wa kafa ka gairuka? Masu neman kuɗi tuni sun je wancan jami'a ɗin, masu son su karantar da shugaban ƙasa, su karantar da gwamnoni, su karantar da sanatoci, su karantar da kwamishinoni, su karantar da ministoci, ta inda za a ce minista wani ɗalibi na ne, minista wani ɗalibi na ne, ai wannan gwamnan ma na koyar da shi a makaranta, kaga kenan yaro na ne. Kai kuma je ka zanna ka koyar da, ka tsaya ka tsare tun daga nursery zuwa primary, Zuwa sakandare ko nan ka ja daga ka ba su iyanan kaga nan wahala ce ja za ka ci kawai. Sakamakon ka zagi. Sai dai inda rabo wata rana sai ka ga kila ma abin da kake nema a duniyan ka same shi. Wani ya zo yana shugaban ƙasa yana cewa malaminmu na firamare wane albarkacinsa na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Kila ya dawo yana ce maka, ya ce a kai ranka daɗe ne, je ka abunka. Wai wani yana cewa yana ba muna magana ne, muna gazawar fikiri ne. Inda wata baturiya ta zauna ta kafe a Najeriya, iya ita iyakacin ta firamare. Amma ran da aka ce ta ban Najeriya sai da majalisar dokoki ta ba da hutu. A firamare ce. Wanne lecturer ne zai bar Najeriya ba da hutu, amma yar wanda ta tsaya ta tsare ita iyakacin ta firamare. Dama kaje sakandare ba ta daga nan. Ta tsaya, amma ran da za ta bar Najeriya sai da majalisar dokoki ta yi hutu. Uwarsu za ta bar Najeriya.
Na Najeriya, na Najeriya, Majalisar Dokokin Najeriya.
Eh? Ban ji ba? Eh. Majalisar dokoki ba da kai ma ka ba mu labarin ba, muna karatun gazul fikiri. Majalisar dokokin Najeriya ta yi hutu, firamare ta riƙe. Ko shekaranta nawa ne, ina ga tun yayin da aka ba da yanci abu nan da ta tashi ita ta gama ita so ita kawai ta tafi, dama zaman kanta take sai da aka yi hutu. To mutum ne mutum ya ɗauka ya ƙwallafa ransa kaza, tsaya firamaren nan ka riƙe ta, ka yi don Allah. Duk da kana karɓar 2,000, 3,000, tsaya nan. Ai a nan wani ya ban nan tun da kana da kwali doctorate degree, amma kuma kana zaune tsakanin ga ɗalibai cakwam, ga wa'annan cakwam, ga wa'annan cakwam. Wata rana sai ka zo ƙofar makarantar ma wani ya tsaya da bulala, bulalar da kai min yana rama. Ce to zo ka rama. Ya fi daɗi. Wannan ya nuna maka eh lallai baka damu da duniya ba. Wa in kana rizqu, in arziki ya kasance makasuman, ha? A rababbe ne, kowa da nashi ba zai wuce shi ba. Falhirsu limaza? Mutum ƙwallon manasa ba ci ba sha ba menene. Abun lura ainihin nasa kaga a yanzu akwai wanda saboda neman kuɗi gobe ba zai zo juma'a ba, sai dai ana kada kamata salatu, kada kamata salatu. Ba neman kuɗi ne ba. Za ka iske wasu na kwale-kwale sun bango ko jama'an su ana kwale-kwale ce wanda masallaci za mu je, masallaci kaza za a fi sallah shaf shaf, masallaci kaza sai lokaci kaza. To tun da yake haka ne muna da sauran aiki, ko mu bari mu je masallaci kaza. Wannan limaza ba fa za ku wuce arzikin ku ba. Kuma da za ka lura kana wuce arzikin ka sai ga lokaci Allah dawo da kai ƙasa. Wa in ma aiki kake ka rasa aikin kuma duk wani tanka, ko ka samu aikin wata tangarɗa ta biyo. Yayo kana tsakiyar aiki shikenan gwamnati sai ta ce ma aikin ba fara shi kan ka'ida, plot ma akwai rikici a ciki, dole ku tsaya sai an gyaro ta, sai ga takardar kazanta a dakata da aikin nan sai an gama bincike. Kuma kuna da dukkan komai, a je a yi ta lissafi, mai lissafin ma baya nan ya tafi hoto, wane ne ya tafi, dole sai kun jira an zo tukuna. Wannan nuna ma akwai abin da kuka yi, Allah ne ya dakatar da abun ne. Ka tsaya ka bautata wa Allah, lokacin bautan Allah ka bashi, ka yi sallah a kan lokaci, azumi in ta kama a hutu za a yi hutun, menene ka bashi haƙƙinsa. In kana rizqu maqsuman, ha? Fal hirsu limadha? Shi hirsu ba neman dukiya ne ke hana mutum ranar juma'a ma sai ya abin nan ba. Wa in kana al khalafu ala Allah fal bukhlu limadha? Idan Allah ya wajabta wa kansa zai biya, zai mayar da abin da aka bayar. To saboda me ake rowa? Ba rana daga cikin ranaku sai Allah saukar da mala'ika na ce ina mai bayarwa in bashi. Wance na ce ko kuma Allah ka maidawa mai badawa. Ɗaya ce ya Allah ka ɗora asara ga mai mako. Wanda ya makale to Allah ka ɗoro masa asara.
Ka tara ka ɓoye, sai matarka ta kasa haihuwa, sai an mata operation. Da zuwa a yi scan, a ce kaza, a ce da hawan jini, a ce da menene, a ce da magudi, a ce da wane ne, tangarɗa kaza. Dole kuɗi na yan fito da su. Yan fito da su. Har ba mu lura da irin wace ko wani ɗanka ka zama matsala gaba ɗaya ma ɗan ma an ma haife shi cikin rikici. Sikila. Kullum magani na, kullum magani na. In ka bibiya sai ka ga ba ka kyau, ba ka aikin Allah da dukiyarka. Don da zama ko kuma Allah ya sa ma ɗan ma ya zama mahaukaci. Dole sai dai a ciyar da shi, a shayar da shi, a yi menene, a yi ta wane ne, nan za ka yi ta kashe kuɗi a kansa kuma ba zai ma amfani ba ko nan gaba. Illa an ka koma ga Allah kila ko Allah ya saka ma musibar da ka shiga ciki. Sai dai ka ce inna lillahi wa inna Allahumma ajirni fi musibati. Na san laifi na yi da ka ɗoro min wannan marar lahiyar, da ka ɗoro min wannan mushkilan akan uwata ko akan matata ko akan ƴaƴana, Allah to ka bani ladan abu.
Assalamu alaikum. Wato malam, wannan sai zo man daidai da wata magana da muka yi da wasu ma'aikata na, suna abin da bai kamata ba, sai na tara su. Na ce ku ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Kuma in kana neman tarawa ne, sai Allah ya so za ka tara. Za ku je ku yi abin da bai kamata ba ku samo kuɗi. Allah zai kalla yadda ku samu kuɗin nan sai ya turo rashin lafiya ko 'ya'yanku ko a matan ko wani naku wanda dole sai ka ɗauki wani kuɗin ka ba da.
Su tafi a banza.
Sai wani ya karɓi ce wallahi haka ne.
Shi kenan, shi da kansa zai ce ta shafe shi ya gani.
Eh, ce wallahi haka ne.
To a galabiya in dai mutum na lura, ina lura, to za ka duk musifar ta same ka daga wurin ka ne. Ba za ka ga masifa ta ce me na yi, ce kai ne makaho. Da ka duba da ka ga abin da kai. Duk abin da ya same ka daga akwai hannunka a ciki. Ya same ka kai kada khas na Alhaji Haruna, ko kuma ya same ku gaba ɗaya. In an bibiya akwai abin da kuke.
To assalamu alaikum. Kenan malam, da mutum ya wata jarabawa mara daɗi, farko har tuhumar kan shi ne ba daidai ba.
Yau ya za ya tumci kansa tukun, ya nemo kurakuransa, sannan ya bi abin da ya faru a nan.
Eh.
Wa in kanatin naru haqqan, idan wuta gaskiya ce, kuma wannan wuta musifa ce, kaga an sa rodi ta narkar, fal ma'asiyatu limaza. To saboda me za a saba wa Allah? Wai abu nawa kenan? Huɗu ko? Wa in kana aljannatu haqqan, in aljanna gaskiya ne, fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Ko duba har muna labarin wata ta yi wa ɗanta aure daga yar aljanna. To irin wannan yarinyar waye bai san irinta? Kuma duk ɗa namiji na san irinta, sai dai ka rufe kawai ka ce ainihin kunya ta sa ka rufe. To yana son irinta. To in haka ne, farahatu limaza?
Akramakallah, ban gane wannan ba.
Eh.
Na wata yi wata taima ɗanta aure.
A baka nan nan littafin aka karanta.
A'a, to ban nan ne.
To wannan nan baka zo ba. Wanda wata ce wani ne an turo ana neman ƙarin sojoji. Liman ya fita ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya kawo siffan 'yan aljanna, mujahidi wanda ya mutu ɗan aljanna ne. Wata jatuma ta tashi ana ce mata Ummu Ibrahim. Ta miƙe ta ce assalamu alaikum. Da Allah ƙara bayanin wannan, ka san ni dai, ka san Ibrahimu ɗana. Kwamishinoni sun so su aurar da 'ya'yansu mata ga Ibrahimu, na hana. Gwamnan garin nan ma ya zo ina neman ya aurar da ‘yarsa wa Ibrahimu, ni na hana. Kai ka san an yi haka. To don Allah wannan yarinya da ka faɗi ɗin nan, ina so in aura wa Ibrahimu ɗaya. Ce amma na son ka daɗa siffata. Liman ya tashi ya yi zuba wasu baitoci, kowace kalma siffa ce ta matar aljanna. Ta gama ce to gaskiya na yadda wa Ibrahimu ɗaya. Ga dinari ne ko dirham? Dinari 10,000, ga sadaki dinari 10,000. Alaji abuna sadaki dinari 10,000. Kuka ce kuka yi ta rikici biliyan miliyan.
Miliyan 1.
To Biliyan da muka lissato su wajen biliyan 1 naira ne. Ta ba da biliyan 1 a sadakin wannan yarinyar. Ga shi kai komanda, ka je ka sarrafa, ka sai makamai, ka sai menene abinci za ka saya, a yi tanadi a kashe wa yarinyar wannan kuɗi a nan duniya. Shi kuma Ibrahim, aka ce Ibrahim yaya? Ya ce sam an waƙa ce ina Ibrahim a cikin jama'a ya dirgo kawai ya tsallako shi gani ba. Ba irin yaran ce wane me ko gane ha ai ina ce Ibrahimu kawai kama zuwa ya miƙe ga tsaye. Ha ana ka yadda da wannan aure da zake maka wannan yarinyar ara maka ce na ji nan na so san an wata ba ina so. To shi kenan, mu je gida a yi makayan angwanci. Aka shiga da shi kasuwa ya nemi dokin da ya masa. Aka je da shi kasuwan makamai ya nemi makamin da ya masa. Sannan aka ba shi lufafa da turare. In za a shiga bakin daga ka sa wannan. Sannan ta ce ya Allah, ce ina son wannan ɗin nan ya zama ya samu aljanna, ya sama min aljanna, ya ba maman babansa aljanna. Ta ɗaga shi ta sungume, ta rungume shi, ta sumbace shi, ta ce ya Allah kada ka haɗa ni da shi sai a gabanka. Da kare ya juya shi cikin yaƙi. Ya fita ko aka ce ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya yi aiki. A ƙarshe dai Allah ya masa cikawa. Runduna ta dawo ana taron su, shi kwamandan ya ce kada wanda ya faɗa wa maman wannan ta mutu sai ni. Shi ne da zuwa kawai ke tambaya ta zo ce ya oga, Allah ya karɓi du'a'ina a yi min murna, ko Allah bai karɓi ibadana a yi min ta'aziyya? Sai to Allah ya karɓa. Saka. Ina ji mun taɓa yin magana ma wani wuri ko? Ana mata ne ko? A mata sai da ta fito a wannan ulul himma lin nisa'i, ita matar ta fito ta nan kuma Ibrahim ya sake fitowa ta sake dawa saboda ɗanta. To kaga in aljanna gaskiya ne kamar irin yadda bayin Allah suka yi imani na mai hutu. Hutu, hutu, kenan hutu, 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 ai daga Yahudu ne, hatta su Yahudun ba sa hutu, sai dai ranar bautar su. Kamfanin su awa 24 ake aiki. Duk kamfanin da kaga ana aiki awa 24 akwai jarin Yahudawa ciki. Ba ma ba na musulmai ne zalla ba, awa 24 kuma komai na tafiya daidai nasu ne. Kamar da muke neman aljanna akan mai hutu. Ai kawai na Annabi Suleiman. Aiki kawai zuwa mutuwa, maganan duk abin ya taso ga fudulu ga asmu, ɗauki asmu ka ƙyale fudulu. Ballantana mu tsofaffi mun yi asaran baya.
Akwai matsala wajen musamman 'yan kasuwa. Irin yadda mutane suka ɗauka ranar Lahadi ba a ciniki, ba kwastomomi, zamansa a gida.
Da gangan ne. Wallahi malam.
Sai ka zo ka tarar da kasuwa ta koma
Ta koma kasuwa.
Ba rumfuna mutane an kukkulle ba a zuwa.
Ai. Malam da ku 'yan kasuwa da mu ɗalibai, ba ka ga ɗalibai ma ba haka kawai ma su ma sun ƙirƙiro ranar islamiyya ta duniya, su za su dinga hutu. Kowace makaranta ta yi hutu. Suna bin makarantu idan baka yi hutu ba su ce maka ɗan tawaye. Kaduna ne ba ta shafe ku wace ba. Kuma wa ma ba nesa suke ga yara ne ba suka zana har da rabuwa da gwamnati ma ta ce gwamnati fito ta ce ba ruwana. Ni ban ce ku yi hutu ba, ina ruwana da islamiyya? Me hana da addini? Wai rana ce ta duniya za su dinga hutu su ma. Islamiyya ta rufe. Duk wata islamiyya ta rufe, za su yi ƙarfi ma nan gaba za su haɗa da menene islamiyyar da ba ta rufe ba su rufe ta. Ce maza ku rufe, muna jiran ku.
Kamar yadda wasu suka faɗa min, sun ce min yanzu wai a ƙyale ni, ba za a yi faɗa da ni ba sai sun rusa gwamnati gaba ɗaya, sun kafa gwamnati. To ni cakko ne za a yi. In an cakko ne dinga tsula min bulala, yana kwance gini nan daga sama har ƙasa. Sai ce to shi kenan, tun da kun ƙyale ni yanzu ci gaba da gini na, ni ma na ƙyale ku, Allah ya kai mu. Gini kuma bari ci gaba da gini. Yanzu ma na hama ya je ma ƙarshe da a wannan da ake Kano kwance kankaran nan. Ya ga suka ce ko rabu da shi yanzu wannan. Sai mun kafa gwamnati, in mun kafa gwamnati to shi kenan dama za mu same shi. Yanzu ba za su yi min komai ba, su a yi banza da ni. Amma ran da aka kafa gwamnati aka gama da waɗannan Yahudawa, to shi a kama shi a dinga tsula masa bulala. Ya ji Allah kai mu. A ba ce mun ce me ma namu ma na adawa, Allah ya kai mu. Ko ba haka ba? Allah ya kai mu. Yanzu ku kawo kuɗi mu ƙarasa masallaci, mun ma ƙarasa, za mu ƙara wani ma. Allah ya kai mu. A lokaci. Je to haka. To su ma wani sun ce islamiyya za su rufe. Duk islamiyyar da bata bi su ba za su sa a rufe ta har abada. Shi manya. Har fa su sarƙa su shiga nan su shiga nan, ya ce to yanzu abin da za a yi abin nan, gwamnati ma ta ce a yi hoto, gwamnati ta ce ba ruwa na. Islamiyya za ka yi hoto, kuma hoton ya zama general, duk shekara za a huta wannan rana. To musan inda ka samu wannan ba. Wa in kanat ad-dunya faniya, idan duniyan nan za ta kare, fattumaninatu limaza? Kai inda kake ɗin nan zai kare, to na me zaka nutsu? Ina ka ga nutsuwa? In din nutsuwa ne a wannan duniya, ba nutsuwa in ba wurin bautan Allah ba. Wa in kana al-hisabu haqqa, idan hisabi gaskiya ne, in an mutu za a tashi, in an tashi za a yi bincike. Fal jam'u limadha? Na me za ka dinga tarawa tarawa baka damu da addini ba? Abubuwa nawa? Bakwai ko? Eh, akwai nan shi, ai muna tafiya ne dama muna abin nan. Wa in kana kulla shay'in bi qada'illah, in ya zama dukkan komai da kaddara ne wa qadarihi da shirinsa, falhazanu limaza? Eh, ai mutum zama Abubakar Annabulusi sai kana zalika inda Allah mastura. Ana shara masa wuka yana kana zalika inda Allah mastura. Kaddara ne kawai, ba wani magana bakin ciki, ajalin kenan. Shi Allah ka shigar da karatun nan kwakwalen
Amin.
ya zama mu gane, in ma gane mu riƙe, in mu riƙe to duk inda muka koma mu da ƙofa. Shine dalilin da yasa muka ce kun ga littafin nan mu yi shi, domin shine ƙa'idojin tafiya. Don kada mu bari sai baɗi, kila ba za mu je baɗi ba. Da daman mu ƙarshen ta motsa ba ma nan. Ba ma nan, ballantana ire-iren mu. Ire-iren mu. Ai kaga kwanda mu je ko ba mu aiki da wani abu bai zama akwai niyya. Sannan mu gano kuskuren mu, tun da dai maganar hutu ka ai bata taso ba. Aiki kawai. Laila nahara. Ya talibar rizqi fil afati mujtahidan. Ikisir anaka fa inna rizqa maqsum. الرزق يسعى إلى من ليس يطلبه وطالب الرزق يسعى وهو محروم. بحر البسيط. مستفعل فاعل فاعل مستفعل فاعل. Ya talibar rizqi, ya mai neman dukiya. Ba neman dukiya ne haram ba, ka bar addini ba ka damu da addini, kuɗi kawai aka sa a gaba don kada shi ɗaya juya abu. Ya mai neman dukiya kawai ita ce hammu, ita ce gaya, ita ce manufa. Fil afati, cikin haram, mushtahidan mai yin ina ƙoƙari. Ikisir, tsaya, rage, ka haɗa da ibada.
Lokacin ibada ka je ibada, ka je ka koyi addini, ka haɗa da addini. Addini ne asali. Ikisir anaka, ka rage wahalar da kake ce, fa innar rizqa maqsum. Arziki rababbe ne. In za ka yi arziki za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Arrizqu yas'a ila man laysa yatlubuhu. Arziki na tafiya zuwa ga wanda baya neman shi. Sai ka ga wani na tafiya a hankali a hankali na ta menene sai ga ya samu. Sau nawa za ka ga ƙani ya samu wa bai samu ba. In wayo na yi da wanne zai samu. Yaushe za ka ga ɗa ya samu uba baya da shi? Ɗan ya fi uban. Inda wayo ne uban gashi ne zai samu. Da dama za ga ɗalibi ya yi arziki. Malam ko ana nan a babu. To inda ilimi ne, inda menene da mutum ke azartar da kansa, ai da malam ya riga ka arziki. So da haka nan arziki na Allah ne. Kama Allah. Wa talibur rizqi, mai neman arziki yas'a wa huwa mahrum. Kaga ka bar zuwa sallar juma'a, ka daina zuwa makaranta saboda neman kuɗi, ka daina sauraron abin nan saboda neman kuɗi, kuma ba kuɗin. Ba akwai su ba? Ga suna da dama.
Su suka fi yawa.
Mutum bai zuwa makaranta, za ka iske bai iya fassara maka daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa Fatiha. Yana da shekara 50. Kuma ba kuɗin. Ta ce misali ma zan kai kenan kullun kiyo kullun kiyo, kuma ƙarshen zai ka da ba a shanu. Ai ba duk makiyayin da ke da shanu ba. Akwai suna nan mala makale kawai suke, ƙarshen ta su ne za su juye da ɗauke ɗauke tun da ba addini. Da dama ma'aikacin gwamnati yana nan aikin dare da rana, hidiman aiki, kuma ba abu. Saboda haka nan ka kakka ba addini, kama addini ne gaskiya, ka lizimci addini duk inda kake da neman yadda za ka bautata wa Allah. Arziki ka san yadda za ka neme shi. Ba a ce kakka nema, ka nema daidai misali. Qala ba'duhum arrizqu ya'ti wa illam yas'a sahibuhu ahataman walakin shaqa al-mar'i maktubu. Wa fil qana'ati kanzun la nafada lahu wa kullu ma yamliku al-insanu maslubu. Subhanallah. Baitoci masu biya buƙata. Arziki ya ati yakan zo wa illam yas'a sahibuhu, ko da mai arzikin bai je zirga-zirga ba, ma'ana bai bar addini ba, ainihin abin nan bai ina addininsa ina kaza ɗinsa. Akwai lokacin da aka ce misalin maka ce nan muka zauna muka ce to yanzu tun daga abin da kiristoci suke yi, tun daga abin da kaza suke yi, tun daga yadda yan bidiya suke yi, mu me zai hana a matsayin mu na sunna mu ba da rana ɗaya Alhamis a ciki za mu yi uzuri wa waɗanda suke aikinsu ba zai taɓa ba su hutawa ba, to mun ba su uzuri su. Amma imo imo wanda zai iya barin rumfarsa, wanda zai iya barin aikinsa nashi ne, wani abu ba zai auku ba, duk mu ba da rana ɗaya. Sai aka dinga bai ana musu nasiha, kai yanzu ashe baka da hankali, ka rufe rumfarka ka tafi neman kuɗi. Da dama yanzu sun koma rumfunan kuma suna nan yanzu ba kuɗin. Eh, ba kuɗin. Akwai da dama sun je wannan nasiha, su suke faɗi min da kansu. Sai yanzu mutum ne zai zo ya same ka, wani ma daga nan cikin masallacin. Sai wallahi kakka je ka dakata wannan hauka. Rana ɗaya ba za ka je ka buɗe shago ba. Rana guda. Ya ce to ba komai, je ka. Dama dama in matsa ma aka idan kana ƙarƙashin wani da kanmu za mu ce a'a, kakka saɓa wa babanka. Kada ka je ka yi faɗa da mai gidanka akan haka. Muna son mulkin kanka ne, za ka iya rufe rumfarka ba abin da zai auku. Ba mai masu bashi ba za su taso maka ba.
Ba ma'aikacin gwamnati ne ba kai, tunda ma'aikacin gwamnati ba mu son kana ma'aikacin gwamnati ka bar wurin a dinga ce masu fashi, masu uzuri ya zama ta dalilin masallaci ne kaza. A duk ma'aikacin gwamnati tafi aikinsa. Duk wani ɗalibi da yake makaranta, maza wuce makarantar ku. Amma muna neman zallan waɗanda suke da ikon kansu, waɗanda suke da kaza ɗinsu, to su kawai muke nema. Amma yadda ka dinga ya ce ai yanzu ka je ka rufe rumfarka kai maza, ai wannan rashin mafaɗi ne. Rana ɗaya mun duba mun ga misalin yankin su Udawa ba kafin musifar ta same su. Malam, in ka ga abun da bayan Allah nan ke tarawa wurin bautansu. Ko shekarar da muka fara noma a masallacin nan, bayan wannan na nan gonan Alhaji Babalo, wancan inda muka tsallaka ga gonan mu haka ta gefe nan ta coci ce. Mun yi iyaka da gonan coci. Su ma irin talaka talaka nan irin mu. Ce wannan gona ne ce ai malam ta coci ce, ce to sannan ku da aiki. Ko za ku ba mu haya mu noma? Ya ce kun ga kuma dage kada wannan gona ta fita mu. Ta coci ce su suke noma abunsu su kai musu, ba muna zargin su ne don me suka yi ba, sun taimaki addinin su, to mu me yasa ba za mu yi ba? Sai daga baya muka gano kai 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 ai su manya-manyan gonakai suke da su. Lokacin da za mu sai tarakto a nan, mai sai da tarakto nan yake dillalin motoci irin gwanjon nan na ice kash da wancan sati ne an yi gwanjon taraktoci a coci. Sun kaje saka su. Su coci ba ta noma da tarakto shekara 3. Shekara 3 za a ana sai da gwanjonta. Ba sa noma a haka. To mu me zai sa ba za mu yi wa addinin mu haka ba? Malam?
Akramakallah, maganar ka nan ya fassara min abin da ya samu a can gida.
To.
Sabida da masallacin tana nan babu janareto. Sai kowa ya kawo shawara akan haɗa ₦50, wannan ya ce 100. Sai aka tsaya shiru, an shafa wata ɗaya ba a samu 1,000 ba. Sai matasan anguwan suka haɗa baki da cewa in so samu ne mu je ko dogo inda za a biya mu. A kwana 3 malam aka je aka aiki aka tara 30,000, aka sai sabon janareto daga su matasan masallacin.
To. To kaga yanzu misali wannan ai sai a ɗora a ci gaba da yi.
Mm.
A to yanzu masallacin nan namu da za ka duba ginin tsohon gini ne. Ya kamata mai da shi na zamani. Tsohon gini ko da ba mu yi maganan ƙa'idojin gini za ka yi ƙasa. Ana rusa shi ko zai ɗaga sama. Yana matsatse ya kamata a buɗe shi. To daga nan maimakon ƙodago ku noma wa masallacin mana.
Mm.
Asusu ne ko asusu ne ya je a tara. Wannan abun ku koma ku sake ɗora shi. Ku sake ɗora shi kuma ku haƙuri da juna. Tunda inda duk ake aikin Allah kuwa zuciyarsa na nan shirye yake, mugun kallon kai masa sai kai ma duka.
Mm.
To ku haƙuri da juna. Shaiɗan nake na maraba ku. Wancan izo ya kaza in dai kuɗi na nan ba a taɓa ba, wanda ya taɓa muku kuɗi to nan ba wacce za a yi. Amma ba kuɗi aka taɓa ba ita haƙuri. Allah ya taimake mu duka.
Amin.
Wannan ita ce hanya kawai za ta iya fitar da mu. Ko daga cikin hanyoyi ba a ce ita kenan, hanyoyin Allah da yawa. Arrizqu ya'ti wa illam yas'a sahibuhu ko wannan na yi shi hataman, wannan dole ne.
Mm.
Walakin shaqa almar'i maktubu, rashin rabon mutum a rubuce yake. Ko ka ba addini ƙarshen ta ba za ka yi kuɗin ba. Wa fil qana'ati kanzun wa kanzun, akwai rabo, akwai wadatuwa a qana'a, wadatuwan zuci la nafada lahu. Wa kullu ma yamliku al-insanu maslubu, duk abun da mutum ya mallaka za a sunce shi. Wa qala akharu, wani na cewa wa yasrifu rizqu an dhil hilati dahi wa yurzaqu la min haythu hilatihi. Wa yasrifu rizqu, ana kautar da samu an dhil hila ga mai wayo addahi wani kaga ya rasa. Yurzaqu La min ana azabtarwa kuwa la min haythu hilati, ba ta inda dubara nashi ba. Wa an Amr ibn Auf al-Ansari radiyallahu anhu.
Amin.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: fa wallahi mal faqru akhsha alaikum ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم.
Mm.
Annabi na ce fa wallahi, annabi ba ya rantsa ba, abun da ya faɗi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mal fakru aksha alaikum, ba talauci nake maku tsoro ba, talauci ba komai, walakin ne aksha tsorona an tubbusata alaikum duniya, a shimfiɗa muku duniya, kama busitat ala man kana qablakum, irin yadda ka shimfiɗa wa na kafin ku. Fatanafasuha, ku tafi ku dinga gasanta, ana gasan wanda ya fi kuɗi a duniya, ana gasan wanda ya fi gidaje ko wanda ya fi motoci ko wanda ya fi kaza ko wanda ya fi kaza ko wanda ya fi kaza. Kuma ku koma haka a lahira ba a tambayan ka dukiya. Fatanafasuha ma'ana mai ka zo da shi, kama tanafasuha kaman yadda suke gasan duniya. Don da ya galiba ne duniya da za a ce a shekara ai a fitar da wanda ya fi arziki a duniya, ba Yahude kaza ne, a ƙasa kaza wane ne, a ƙasa kaza wane ne. Ba wannan Allah ke neme mu da shi. Ba abin da Allah ke nema garin mai muka yi wa addini shi ke nema. Kama tanafasuha fatahlikakum, ta halaka ku kuma duniyan kama halakatu. Tunda yanzu wannan gasan kuɗi kusan shi ya haɗa duk musulmai su ma su shiga gasa da Yahudawa. A gasa da Yahudawa suna da kaza, ba Yahude kaza shi ifi dukiya kaza, wannan ifi kamfanoni kaza, wannan shi ifi kaza. Su musulmai irin wannan gasan za su. Mu addini muke yi. Kash, ni yau karatun ji nake kaman yanzu aka fara, kaman ban fara ba. To sai dai wannan girman karatu ne, in banda ba da haka ba sai na ɓantara. To amma girman gudun duniyan Khalilullahi, to kaga kuwa in bai kamata kamar na fara shi na ɓata shi.
Na'am. Gaskiya.
Amma ba da haka ba da ai ce ko da ɗan minti 30 da na ƙara. Amma dai na haƙura. Sai Allah ya kai. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله